الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 23 ga watan Sha'ban, hijira 1444, kuma ya yi daidai da 15 kenan ga watan uku 2023, a nan anguwar Tudun Wada Yamma a cikin garin Gombe, fadar jiha, a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar a Shehu Ismail Idris. Allah ya ci kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya ji kan sauran maluman sunna da suka gabata, ya ji kan iyayenmu wayanda suka yi ta'asisin wannan masallaci, Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga, duka Allah ka yafe musu, Allah ya sa sun huta, Allah ka nawar kaburburan su. Mu da muke da sauran rayuwa, Allah ka sa mu cika da imani. Jagoran mu na ƙasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da masu taimaka masa a dukkan matakai, Allah ya taimake su. Muna karatu a cikin wannan littafi na Tahdhibut Targhib wa Tarhib na Ibn al-Munzir, kuma muna babi da yake magana akan tsoritarwa da mutum ya dinga roko idan mutum yana da wadata, kuma haramun ne ma ya dinga wannan roko din. Mun ji ayoyi a wannan babi din, a layin ayoyi aya ɗaya ta rage mana, sai mu shiga cikin layin hadisi kuma. Idan mun duba aya ta 15, yas'alunaka madha yunfikun, suna tambayan ka me za su ciyar. Ma'ana sun zo suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama me za mu ciyar. Qul ma anfaqtum min khairin, kace duk abun da kuka ciyar na kowane iri na alkhairi, ko duk abun da za ku ciyar na alkhairi, falil walidaini wal aqrabin, ku fara ba wa iyayenku baba da mama, wal aqrabin da dangi na kusa, yar uwa, dan uwa, kawu, baffa, waye dangi, wal yatama ku ba wa marayu, wal masakin ku ba wa miskinai, wa ibn sabili ku ba wa matafi. Ma'ana an tambayi manzon Allah kenan me za a ciyar, Allah ya ce ga abin da za su ciyar. Ma'ana ciyar da iyaye da taimaka musu da ba su gudunmawa duk abin da ya kamata, wannan yana daga cikin abin da yake na farko farko. Su nasu a mazannin wajibi ne, amma idan mutum babansa da mamarsa suna da halin ɗaukan ɗawainiyan kansu, ihsani zai musu, ba dole ba ne, amma kada ya kuskura baya yi. Mun gane, amma an ba su da shi nan kuma dole ne a kansa, saboda lokacin da ɗa ya girma darajarsa a wurin iyayensa sun karu ne. Za ka ga idan uwa tana da baba, tana da ɗa babba, to za ka ga ɗan nan ya fi ba ta kariya fiye da babanta. Shi yasa a musulunci aka ce in za ta yi aure, ɗanta ya fi cancanta ya aurar da ita akan babanta. Ka duba wani irin abu, ba ita ta haife shi ba, ita ta masa kaza, ita masa kaza, yanzu za ta yi aure, ga babanta ga shi, ya zo a tambayi ɗanta, kuma wa zai je ya ba da aurenta? Ɗanta shi ya fi cancanta, saboda shi ya san kiman mamarsa, ba wai babanta bai sani ba, ya san daraja. Yanzu ko a budurwa za ka ga wani zai iya cewa mamarsa, ma yarsa, ni fa lokaci kaza mace zan baki kowa. Ba wanda ya isa mamarsa wannan. Zai yadda? Ba zai taɓa yadda da wannan ba. Ba wanda yake shiga damuwa da bakin ciki kaga kamar ya gama masa tana cikin damuwa. Ko akwai sama da shi? Ba sama da ɗa. Isa sai Allah ya ce a fara da su. Hadisi na 241, an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala: la tazalu al-mas'alati bi ahadikum hatta yalqa Allah ta'ala wa laysa fi wajhihi mus'atu lahmin. Abdullahi dan Umar ya ce lalle Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tazalu al-mas'alatu bi ahadikum, roƙo ba zai gushe ba, shine ɗabi'an ɗayanku. Da ya tara mutane ya yi roƙo ƙofar gidan can, masallacin can, ya tara wancan, ya yi waye, ya yi waye, ko ba haka suke ba? Wani in ka gan shi da wasu takardun magani sun tsufa tukub, da za ka duba date ɗin sai ka ga tun 2007, amma yanzu ya zo ya ce wallahi bayan da lafiya ne, waye waye, a taimaka min da kuɗin magani. Wasu bayi da aiki ban da roƙo. Akwai irin wayannan.
Na taba ganin wani da ke da gidadanci sau uku ya zo ya buga mun a gida, sai na fito, ina fitowa kawai sai ya fashe da kuka. Wallahi yanzu haka matarsa tana sunna kaza kaza, ga 'ya'yansa kaza. To matsalan da ya samu saboda gidadanci, ya sake dawowa gidan kuma ya faɗi kes ɗin the same irin wancan. Kaga shi har ya manta, kuma ni ban manta ba, kuma ya sake dawowa ya faɗi irin haka. To ina ranar wannan jama'a? Haka wannan ba daidai ba ne. Roƙo roƙo wasu sun ɗauka shi kenan. Ba nan ne na faɗa ko bunan wani da ya zo wani masallaci cikin masallatanmu ke gama masana a specialist ba ta da lafiya kaza kaza kaza. Aka ce a to wannan mai sauƙi ne, duk magani tun daga ƙauye kuka zo kuma kai Kano dan uwa ne, duk magani daga masallacin nan za a nemi kuɗi za a sai magani a bata, abinci kuma za a dinga kaiwa daga nan, mu je ka nuna mana ina gadon ta yake. Kawai ta da masifa. In za a taimaki mutum sai an ya san ina yake, in ba za a taimake shi ba kawai yana masifa har ya bace. Kaga ƙarya yake yi kenan. To akwai wanda sun ɗauki mai roƙo sana'ar su ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mutum ba zai gushe ba yana roƙo hatta yalqa Allah ta'ala, sai ya hadu da Allah ranar kiyama, walaysa fi wajhihi mus'atul hamid, babu ko ƙwallin nama, gutsiran nama a fiskarsa. Ma'ana zai haɗu da Allah fiskarsa ƙwarangwal. Ma'ana wanda ya haɗu da Allah ƙwarangwal, mummuna ko kyakkyawa, babu mummuna ko guda ɗaya a gidan aljanna. Daga nan ya shiga hatsari kenan. An gane ko? Akwai masu roƙo a gidan rediyo, akwai masu roƙo a kaza, akwai masu a kaza, akwai masu a kaza, duka wa'annan. Mun gane? Ya kuma mutum yayi roƙon kaga zaka iya bashi sai ka bashi. Don Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gargaɗi ko masu damƙe hannunsu su kuma sai ya ce idan kun tashi bayarwa ku ba wa hadda maroƙi wa man takhafuna lisanahu. Haka manzon Allah ya ce. Ya ce maroƙi ma in ya zo ya matsa ku ɗauka ku bashi. Ya ce da duk wanda kuke jin tsoron sharrin harcensa zai fito ya faɗi maganganu, shi ma ku ɗauka ku bashi ku rufe marbaki. Kun gane? Kun ga masu kuɗi su kuma kan zai su rufe. Yanzu wani maroƙin in baka bashi ba, in ya shiga ya dinga feso ma maganganu sai ka kasa bacci. To tunda Allah ya baka kuɗi ba shi man ka huta. Manzo Allah ya ce ba shi. Ya ce wanda kuke jin tsoron harcensa, yanzu wani in ya tashi yayi bala'i ya faɗi maganganu ya faɗi maganganu kaɗan aka damƙa masa kuma sai ya koma ya ba an rabu da shi ba. Na fata jama'a mun gane. Ai wanda Allah ya bashi kuɗi jama'a ya gama masa komai, ya gama mar komai. To Allah ya raba mu da roko. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito sai hadisi na 1474, Imamu Muslim hadisi na 1040, Imamu Nasa'i hadisi na 94 a cikin juz'i na 2. Wa an Samrata bin Jundub radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga Samra dan Jundubi Allah ya kara masa yadda ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce innamas sa'ilu kuduhun yakdahu biha ar-rajulu wajha faman sha'a abqa ala wajhihi waman sha'a taraka illa an yas'ala dha sultanin aw fi amrin la yajidu minhu buddun. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce innamal masailu, abin sani kawai roke-roke, ƙofar gidan wani, ƙofar gidan dan siyasa, ƙofar gidan dan kasuwa, tare mutane a hanya. Wani in dai ya ganka da abun hawa sai ya roke ka, wani in ya ganka da mota sai ya roke ka, wani in ya ga kana cefane sai ya roke ka. Wallahi tallahi yanzu na gama cefane na ice kawai ban da shi. In ya koma gaba ma zai ce wani na ice ne bai da shi, in ya sake koma ma zai ce wani na ice bai da shi. Aikin sa roko. Manzo Allah ya ce wannan roke-roke kuduhun, wani yaguni ne, yakdahu biha ar-rajulu wajhahu, mutun yake yagan fiskarsa, tamkar a samu faracu ne na reza mutum ya sa ya ta yaga fiskarsa. Mun gane ko akwai daɗi? Babu daɗi, ga yayi muni ga ya sha zafi ko? Faman sha abqa ala wajhihi, wanda ya ga dama sai ya wanzar akan fiskarsa, ma'ana shikenan sai ya ci gaba da roƙo yana kartawa fiskarsa masifa. Domin ta yadda zaka gane masifa ne, yau idan ka zo wajen malami koyon karatu, gobe ma ka zo ya ji daɗi, ka ƙara zuwa ya ji daɗi, in baka zo ma in yana da iko akan ka sai ya ma faɗa, me yasa baka zuwa karatu? Ba haka ba ne jama'a? To dan Allah ka gwada, Alhaji wancan mun tayi daga karatu, Alhaji ban 10,000, sai ya daure ya yarga 10,000 baka, sati ma yana zuwa ka ce Alhaji ban 15, ya sake daurewa.
Ya baka. Sati na sama ka ce ban 20, ka gaya za ku kaya da shi, sai ka zo ka bar labari. Gane ku? Za ka kare lafiya ne kake ji? Ba za ka kare lafiya ba. Duk wanda ka je yau ka roƙe shi, in kun rabu cikin daɗi, gobe ka zo sai ya fara canja ma fiska. Nan gaba in ya ganka, wallahi ga ɗan iskar nan zai zo, haka zai faɗa. Shikenan abu ya lalace. Waman sha'a taraka, wanda ya ga dama ya bar roƙo ya zauna lafiya. Illa an yas'ala za sultani, sai dai in zaka tambayi gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman ko kansila ko sarki wanda yake da iko a hannunsa, wannan ya halatta ka je ka ce a ban haƙƙina dan gwamnatinmu ne ba ni. Eh, a ɗebo a baitul mali a ban kayana, ina da haƙƙi. Amma ko kuɗin Gombe ba mu da haƙƙi, kuɗin Najeriya ba mu da haƙƙi, kuɗin Sokoto, 'yan Sokoto ba su da haƙƙi, kowa suna da haƙƙi. Sai to ba mu kayanmu. Illa an yas'ala za sultani kenan duk roƙon nan kaje ka tambaye shi kace a baka nan kenan, nan ba laifi, an yi istisna'i. Wannan hadisa ake gani dan saurayi ya nemi aure ya kasa, ya je samu ciyaman ko je samu gwamna in zai iya ce aure nake so kuma na gagara auruwa, aurar da ni. Sai aurar da shi a baitul mali. Domin haka Umar bin Abdulaziz yayi. Umar bin Abdulaziz an kawo abinci aka ta bayarwa, sai da kowa ya ce abinci ya isa haka. Ya ce to shikenan, saura aurarwa. Ran Juma'a waye bai da aure a aurar? Sai da aka zo wa zai aurar, wa zai aure, babu. Ce to kuɗi a ba su, kowa jari, waye bai da jari sun kare, ina mai buƙata? Babu, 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 babu. To a sayo alkama kawai. So ina za a kai su ba mai buƙata? Ce a watsa a jeje matsuntsaye su ci, kada su tambaye ni a ranar tashin alkiyama cewa a zamani na tsuntsu ya kwana da yunwa. Wallahi kuna da amsa a gabanku manya-manya. Innakum satahrisuna alal imara, za a ta rigiman shugabanci, kowa yana so ya samu ko wa satakunu lakum nadamatu yawmal qiyama. Ranar kiyama kowa sai ya dan dana sani me yasa ya nema, me yasa, me yasa, me yasa, me yasa. Mun gane ko? Sai dai in mutum ya tambayi shugaba ya ce haƙƙina a bani, ma kowa yana da haƙƙi. Na'am. To wannan kai ka faɗa, ya ce zai kwana a kulle ne, ban sani ba. Ma ni gaje ka tambaya, na san dai yanzu dai ka je ka samu dai wayanda suke haƙƙin ne yanzu kace ya ma aure zai ma, kace baka gida zai baka, kuma ka je ka gwada ka gani, sai sati mai zuwa ka ban labari. In mun haɗu da kai kenan a nan ba mu je kai ma abinci ba da. Aw fi amrin la yajidu minhu buddun, ko kuma al'amarin da ka rasa inda za ka yi. Allah ma ya sani ka yi iya abu ka kasa. Matarka tana asibiti ba ta lafiya, ɗanka yana asibiti bai da lafiya, gidanka je ba ɗora ba, ka rasa inda za ka yi. In ka je ka yi tambaya baka cikin wannan. Jama'a mun fahimci abu? Amma wanda ya ɗauka sana'a sana'a sana'a, ka je abu biyu ne, ko dai ka je ka tambayi shugaba, ko kuma abun da ya riƙe ma wuya ka rasa inda za ka yi, to nan ka tambaya baka cikin waɗanda za su wulaƙanta a ranar tashin alkiyama. Allah ya gane da mu. To wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito hadisi na 1639, Imam An-Nasa'i hadisi na 100 juz'i na 5, Tirmidhi hadisi na 681, wa indahu al-mas'alatu kaddun yakuddu biha ar-rajulu wajhahu. Ma'ana roƙo wani yagu ne da mutum yake yagan fiskansa. Al-hadith wa qala hadisun hasanun sahih. Wa rawahu Ibn Hibban fi sahihihi. Ibn Hibban ya rawaito hadisin nan na 3388 bilafzin kaddun, ma'ana wancan kaddun, wannan ya ce kuduhun, wa fi ukhra shine kuduhun. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man sa'ala an-nasa takathuran fa innama yas'alu jamra falyastaqilla aw liyastakthir. Abu Hurairah ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su kala tabbata a gare shi ya ce man sa'ala an-nasa takassuran, wanda ya tambayi mutane dan ya ƙara wa kansa kuɗi yake roƙon mutane, shine waton dan yana da fa abin da zai ci da abin da zai sha da biyan buƙata, sai ya je yana roƙo dan ya ƙara tara wa kansa kuɗi, shine takassuran inji wasu malamai. Wasu suka ce a'a, man sa'alan nasa takassuran, wanda ya tambayi mutane sau da dama, yau ya tambaya, gobe ya tambaya, jibi ya tambaya, mana duk wanda yake irin wannan fa innama yas'alu jamra, Yana roƙon garwashin wuta ne mai ci. Daga nan falyastaqilla, ko dai ya karanta har garwashin ya mutu ya koma gawayi wanda zai iya ɗauka ba zafi. Mun gane ko? Auli yastaksir, ko kuma ya yawaita, in ya yawaita kuma watan garwashin ya ci gaba da ƙonuwa har ya ƙona shi a kabari, har ya ƙona shi ranar tashin alkiyama. Allah ya sauwaƙe. Da haka jama'a, kenan roƙo akwai matsala ko? To ita ma rowan kuma tana da matsala kuma. Mafi rinjayen wasu roƙonsu rowa ne ke janyowa. Da masu shi sun yi ba su yi rowa ba, da wani bai yi roƙo ba. Amma ko ba haka ba ne? Da yawa wani da makwabcinsa ne fa zai zo ya roƙe shi, la'alla da ya tuna shi ya yi abin da ya kamata da bai roƙe shi ba, da ya yi nasa kuma ya taimaki wannan. An gane ko? To Allah ya sauke. Wannan hadisin Muslim ya rawaito hadisi na 1041, Ibn Majah hadisi na 1837. Wa an Abi Abdurrahman bin Auf ibn Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu qala kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama tis'atan aw thamaniyatan aw sab'a. Abdurrahman bin Auf bin Malik bin al-Ashja'i, Allah ya kara masa yadda, ya ce mun kasance a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mu tara ko mu takwas ko mu bakwai. Ma'ana ya manta yawan lissafin su kenan, saboda ba su ɗin ne babban abin da yasa yake so yayi maganan ba. Kamar yanzu kai ma kuna iya zama a majalisa, amma sai ka manta ka ce ina ga mu tara ne ko takwas ko bakwai, amma ba damuwar yawan naku ba, abin da kuka yi a majalisar shi ake so mu koya. Ina fatan an gane. Faƙala ala tubayi'una Rasulallah sallallahu alaihi wa sallama? Ya manzo Allah ce ba za ku yi manzon Allah mubaya'a ba? Wa kunna hadisa ahadin bi bai'a, muna sabbin yin mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa qulna qad bay'anaka ya Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam, muka ce ya manzon Allah mun maka mubaya'a. Faƙala ala tubayi'una Rasulallah sallallahu alaihi wa sallama? Ya manzon Allah ya sake ta ba za ku yi manzon Allah mubaya'a ba? Fa basatna aydina, sai muka shimfiɗa hannayenmu, wa qulna qad bay'anaka ya Rasulullah, ai mun maka mubaya'a ya manzon Allah. Ma'ana an zaya manzon Allah baya shimfiɗa hannu ake, sai a ɗora hannu akan hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mubaya'a. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsi. Amma manzon Allah in mace ne ta zo baya mu baya da ita haka, sai ya ce ya karɓa. In kuturu ya zo, manzon Allah baya yadda ya haɗa hannu da shi, sai ya ce yalla bai mun karɓa. Na fata mun gane. Amma sai manzon Allah ya faɗi sharaɗin mu baya mata. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'unaka ala alla tushrikna billahi shay'a wala yasrikna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah. Kaji mubayi'an mata tana da wuya. Idan namiji ya zo da gaske ce yayi mubaya sai a karɓa. Amma in mata sun zo, ba za su yi shirka ba, ba za su yi sata ba, ba za su kirkiri ƙarya ba, ba za su yi kaza ba, za su yi kaza ba. In sun cika wannan fa bayi hunna, sai ka karɓi bayan, sai ka ce to Allah ya yafe muku. Ka duba ba isa su mata Allahu a'lamu bi imanihinna. Allah ne kada ya san imanin mata. An akwai wanda ya isa ya zo ya kama sifikan ne ya ce shi matarsa 100% ne, don Allah ya zo sai mu ɗau hotonsa mu ce sahabbai ma ba samu wannan ba, kai kuma a gidan suwa? Allahu a'lamu bi imanihinna. Haka fa Allah ya ce. Allah ne kawai san imani inda na mace ne. Ta yi kuka ba shine hujja ba, ta yi kaza, ta yi rantsuwa ba shine hujja ba, ta yi la'anta wallahi duk ba shine hujja ba. Dan a gaban manzon Allah mace ta yi la'anta kuma ashe ƙarya take yi. Dan yanzu wata ta yi a gaban wani zaka sha mamaki. A gaban manzon Allah fa ta san Qur'ani zai sauko, kuma sai da Qur'anin ya kunyata ta, amma wallahi da ta rantsi. Amma namiji ba zai taɓa yadda da wannan gangancin ba. Yaro fa aka zo aka yi tirka-tirka a ajin hadda, yaro ne. Asa akwai wani abun da ba wai shari'a bace, amma ana idan a tsoritar da yara. Ba kai kai wallahi tallahi ba shi bace. To shikenan, je kai alwala. Je alwala. Ce a kawo Qur'ani. Rike Qur'anin nan, ina dai kace baka eh wallahi ba ni ba ne. Ce riƙe shi, buɗe tsakiya ka rantsi. Yace wallahi fa malam ba zan rantsi ba.
Yasa ba za ka rantse ba? Eh, to ai yanzu dai don Allah ka yi haƙuri. Kai ne kenan wai ce wai haka da kansa ya shi ne. Yaro ma namiji ba zai dai rantse in mace ne za ta rantse. Ba abin da ya dame ta za ta rantse. Allah malam, na yi wani kes kwanan nan. Wata mata da mijinta. Daga yin azahar muke kes ɗin har aka kira la'asar. Ana artabu, tana cewa ya sake ta, yana cewa bai sake ba. Na bi ta can, na fita ta can. Amma ƙarshe da Allah ya rufa mun asiri, sai na gano da kanta sai da ta ce wallahi bai sake ta ba. Amma an zauna da babanta an gagara gano abun, an zauna da babansa kasa gano. Ka ji mace da rikici ba. Bata san kuma dama in ta ƙuren ma za mu koma maganarsa za mu ɗauka. Eh, an samu saɓani, miji ya ce bai yi saki ba, mace ta ce an sake ta, fal qawlu qawluhu, maganarsa ne, ya sakin hannun wa yake ba hannunsa yake ba, to da haka maganarsa ne. Amma muna so daman mu kai ta geji ne, wallahi da kanta zai ce wallahi bai sake ta ba. To ka ga mu wannan tsiyar malam. Isa an sha samun mace saboda tsabar rikici sai ta je ta yi maza biyu, ma duk sun aure ta. Ta ce ta yi tafiya tana sarin kaya, sai tafi gidan mijinta wancan, in ta saro ta kawo wannan, ta dawo gidan mijinta wannan. Kafin a gane sai an sha wuya. Wannan sai mace. In ba mace ba, mace ne fa ta yi auren kisan wuta, ‘yan uwanta suka zo kaza kaza waye waye ta wallahi kaza ba za ta aka gama duk rigiman da za a yi. Ya ce cewa mijin, abin da nake so da kai, wallahi ba zan bi ‘yan uwan ɗin ba, ina son ka, amma abin da nake so da kai, in ‘yan uwana sun matsa, ka ce in na fita a gidan nan ka sake ni. Ai ka rufe musu baki, ba za a bana ba. Kawai ya faɗa, kawai sai ta fita. Eh, ba shi kenan ba? Eh, shi kenan ku. Ai mace shaidaniya ne. Wata mijinta baya nan, ta je wajen alƙadi, aka ta neman miji babu, sai ta samu mutane guda uku. Ta ce wa zai yadda shi ne mijina, zan masa kyautan dirhami 100. Za ki mun in na je na amsa? Ta ce in ka je gaban alƙadi. Ya je gaban alƙali, shi ne mijinta. A to kai ne mijinta, kai kaza kai kaza, to za ka sake ta? Ya ce eh. Ya ce ya sake ta. Ta ce to amma tana neman haƙƙinta, haƙƙin ɗawainiyan da ta yi da ‘ya'yansa lokacin baya nan. Nawa haƙƙinki? Ta ce dirhami 1000. Alƙali ya cakwamo shi sai da ya ba da dirhami 1000 nan. Da aka bata ta irga ɗarinsa, ta ce daman haƙƙinka kenan. A inda mace ne mutum ya biye zai sha wuya ai. Na fata kun gane. Ya wuce wuyan banza wannan ai. Wuyar ma tana da yawa ai. Allah ya sauwaƙe. Imamu Shafi'i ya ce ni da mace ta mun tsiya. Imamu Shafi'i ya ga wata mata cikin damuwa da kayanta, ya ga kamar tsohuwa ce, ashe ɗauko kayan ta yi. Ya ce baba kawo in riƙe miki, kawai sai ta gudu ta bar shi da kaya, aka yi wa kwana aka gan shi da kaya. Kai mace ta wuce sanin ka ba. Wani zai samu mace tana ɗiban ruwa, ya ce na ji an ce kuna da shari. Ta ce ƙwarai da gaske, ko in nuna maka ne? Kawai sai ta danna ihu, habba da jikoki da wai aka fito. Ruwan da ta ɗiba a guga sai ta zuba a jikinta. Me ya faru? Ta ce yanzu na faɗa rijiya, wannan ɗan arbankan ya ciro ni. Ya ce, ta ce to ka gani yanzu inda na ce jefa ni kai da ka shiga uku. Ya ce na gode sai an jima. Ayya, ya kamata sai a hankali. Fa'alama nubayi'uka, akan me za mu maka mubayi'a ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama? Qala an ta'budullaha, ku bautata ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku yi shirka, was salawatil khams, ku dinga salloli guda biyar, wa tuti'u, ku yi da'a. Wa asarra kalimatan khafiyya, sai manzon Allah ya ɓoye wata kalma ƙasa ƙasa. Wala tas'alun nasa, Kada ku je kuna roƙon mutane. Cikin mubaya'ar da mutane za su yi manzon Allah, kada su roƙi mutane. Ƙasa ƙasa ya faɗa musu, wala tas'alun nasa, kar ku yi shirka, ku bautata wa Allah, kar ku yi shirka, ku yi salloli guda biyar, ku yi da'a. Na biyar, kada kuna roƙon mutane. Falaqad ra'aytu ba'd ulaika an-nafar. Mai kawo hadisi ya ce na ga sashin waɗannan mutane takwas ko tara ko bakwai, yasqutu sautu ahadihim, bulalar ɗayansu suna kan doki ko jaki da suke koran jaki ko yana tsaye ta faɗi. Fama yas'alu ahadan yunawiluhu iyyahu, bai ce da Allah ina kan doki mai kwamun bulalar nan, sai ya ja dokinsa sai ya sauka ya ɗauki kayan sai ya sake hawa kan doki, saboda yana roƙon, yana tsoron kar wannan roƙo ne. Kaji masu aiki da karatu kenan. Wannan hadisin Imamu Muslim ya rawaito hadisi na 1043, Imamun Nasa'i hadisi na 229 a juz'i na 1, hadisi na 245. Wa an Hakim bin Hizam radiyallahu anhu qala sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa'atani. Hakim ya ce da kansa ya ce na zo na roki manzon Allah abu sai ya bani. Summa sa'altuhu, na sake roƙonsa, fa'atani, ya bani. Summa sa'altuhu, na sake roƙonsa, fa'atani, ya bani. Sau uku malam. In ba manzon Allah ba za ka yi mara ka shirya. Manzon Allah yana tafiya wani ya zo ya cakwame shi. Mai kawo hadisi ya ce nan ɗin rigar manzon Allah sai da ya shaci. Manzon Allah ya ce me nama? Ya ce ban kuɗi. Manzon Allah ya ce to sake ne, ya sake shi. Manzon Allah ya irga kuɗi ya bashi, ya ce sai an jima. Wani mai kuɗin angonku ne zai iya wannan? Wanda zai iya wannan? Ai ko matarka ne ka zo fita ta cakwame ka ta ce ban kuɗin cefa ne, ranar hede kar a yi cefa nan. Kaga ai cefa ne wajibi ne akan ka ko? To yana tabbatar maka ranar ba za a yi cefa ne ba. To kaji eh gaskiya ne, in ma ta wuni a gidan kenan, eh in ta wuni ma a gidan kenan. To amma kaga manzon Allah yayi wannan. Sun maƙala ya Hakim, sai manzon Allah ya ce ya Hakim, hadha al-malu khadirun hulwun. Kaga wannan dukiya wani koren abu ne mai daɗi. Faman akadahu bi sakawati nafsin burika lahu fihi. Wanda ya je aka bashi cikin daɗin rai, Allah zai masa albarka. Ma'ana mutum ya ɗauki abu ya baka baka roƙa ba, lafiya kalau ka karɓa. Wa man akadahu bi ishrafi nafsin, duk wanda ya karɓi dukiya da kwaɗayi da sa idon a bashi, shine ishrafi nafsin, lam yubarik lahu fihi, Allah ba zai masa albarka a ciki ba. Wa kana kalladhi ya'kulu wala yashba, zai zama kamar mai ci baya koshi. Kaga mai ci baya koshi, ina amfanin cin sai ya ta ci a banza kawai. Wal yadul ulya khairun min al yadis sufla, hannun sama tafi na ƙasa, ma'ana mai bayarwa shine a sama, ba hannu haka wanne yake bayar ba, wannan kuma ya karɓa haka. Wasu kuma suka ce a'a, ana nufin al yadul ulya din miji ne, wal yadus sufla shine mata, amma da duk inda aka fassara yana hawa. A je dai duk yanda aka yi mijin ma ya fi mata ko. Qala Hakim, qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, wallazi ba'asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, la arza'u ahadan ba'daka shay'an hatta ufariqa dunya, bazan sake roƙon wani wani abu ba bayan ka har na mutu, bazan sake ba ya Rasulullah. Kun ga ai sahabbai wani lokacin suka roƙi manzon Allah saboda wani manufa ne. Wasu manya ɗirka ɗirka katti biyu suka zo suka roƙi manzon Allah, ya ce a'a, wannan dukiyan banda katti waɗanda za su iya zuwa yin aiki. Kun gane? Wasu kuma suka dinga roƙon manzon Allah, ya ce ba wani abu da akwai da na ba ku. Kun fahimta ko? Wasu kuma manzon Allah haka kawai sai ya ɗauka ya ba su. Kenan idan manzon Allah ya ɗauka ya ba karɓa, in bai ɗauka ya baka ba kenan, to kai ma haka duk wanda ya ɗauka ya baka shi kenan, in bai ɗauka ba kuma kai shi. Fakana Abubakar radiyallahu anhu ya dawo Hakiman liyutiyahu al'ata. Abubakar yana kiran Hakim dan ya bashi kyauta, fa ya aba an yaqbala minhu shay'a, sai ya ki karɓa. Summa inna Umar radiyallahu anhu, har Umar ya zo kalifanci, da'ahu, ya kira Hakim, li yu'tiyahu, dan ya bashi kyauta, fa aba an yaqbalahu, yaki karɓa. Fa qala ya ma'shar al muslimin, sai Umar ya ce ya ku taron musulmai, ushhidukum ala hakimin, ina kafa muku shaida na akan Hakim, anni a'ridu alaihi haqqa, na ɗauki haƙƙinsa na bashi, alladhi qasama Allahu lahu fi hadha al-fay, wanda Allah ya raba ya bashi cikin wannan ganima, cikin wannan ganima da muka sabo na ɗauka na bashi. Fa ya aba an ya'kuzahu, ya ki ya karɓa. Walam yarza'u hakimun ahadan minan nasi ba'da an-nabi sallallahu alaihi wa sallama hatta tuwfiya radiyallahu anhu. Hakim bai sake roƙon wani abu a wajen wani ba bayan manzon Allah har ya rasu. In an bashi ma shi baya karɓa. Kaga ai manzon Allah ya ce an baka karɓa, to shin an bashi ma baya karɓa. Watan su suna da matuƙar tsantseni iyaka. Kun gane ku? Wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi hadisi na 1472, Muslim hadisi na 1035, Tirmidhi hadisi na 2463, Imam An-Nasa'i juz'i na 5 hadisi na 60 daidai. Wa an Abi Bishr Qubaysah bin al-Mukhariq radiyallahu anhu kala تحملت حمالة فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أسأله فيها. Bishir bin Qubais ko Qubaisah bin al-Mukhariq, Allah ya kara masa yadda, ya ce na ɗau arin gizo, ma'ana ana bin wani bashi ko an tsare wani, sai na zo na ce ni zan biya. Kaga wani an kama shi, an ce ko dai a ɗaure shi a gidan yari ko ya kawo 300,000 nan, sai ka ce in wannan ne ku sake shi ku bani wata ɗaya zan biya. Ya ka ce to shi kenan, wata an yi beli kenan ko dai belin wani. Fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama as'aluhu fiha, sai na zo ina tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dangane da wannan, cewa ya manzon Allah, ya haka? Qala aqim hatta ta'tiyana sadaqa, ka zauna har zakka ta zo mana, wata ka zauna har zakka ta zo mana. Ma'ana waɗanda suka fassara akan shi ya zo ya kwaci wani ne, da kuma waɗanda suka fassara a'a shi ɗin ne ya je ya rintumo kuma sai ya kasa biya, amma ba bashi na wauta ba. Ma'ana duk an fassara haka, ma'ana ko ya zo zai kwaci wani, ko kuma a'a shi ne ya je ya ciyo bashi ba na wauta ba ya kasa biya, sai zo ga manzon Allah ga halin da ake ciki. Ya ce manzon Allah ya ce ka zauna a wajenmu sai zakka ta zo mana, fa na amuru laka biha, sai mu umurta sai a biya maka bashi. To kun ji ko? Dan kasuwa harkar sai yanke sai ya je wajen su, amma mun ji ya su bashi jari sai ya dawo. Allah ya sa in mun je in duk wani dan kasuwa da in je su bashi. Kun san wayanda za a je wajen sun fa ko? Wai ƙoƙari ku je. Sun maƙala ya Qubaisa, innal mas'alata la tahillu illa li ahadi thalasa. Yace roko baya halatta sai ga ɗayan mutum. In baka cikin ɗayan ukun nan kai roko, to ka shiga danja. Rajulun tahammala hamalatan, mutumin da ya zo ya ɗauki nauyin zai biya bashin wani, ko kuma ya ciyo bashi da kansa wanda ya gagara biya, fa halat lahul mas'ala, ya halatta ya je ya yi roƙo hatta yusibaha thumma yumsik. In ya samu bashinsa 200,000, da ya roƙi wancan da wa'ancan da wa'ancan, aka taimaka masa ya samu 200,000, ya je ya biya, roƙo ya kare. An gane? Wa rajulun, da mutumin da asabathu ja'iha, masifa ta afka mar cikin dukiya. Yanzu ka duba gobara da ake ta yi a kasuwanni a Najeriya, manya-manyan kasuwanni. Kai wannan gobaran bai kamata a tsiga tambaya ba akan wannan gobaran. An yi a can kasuwa da ake gadara da ita, an yi a can kasuwa da ake gadara da ita, can ma an yi, can ma an yi, can ma an yi, kusan kasuwanni biyar duk a lokaci guda. Gobaran ba inda za ta kama sai kasuwa. Kasan shi dan arewa kullum ba a barinsa, ana cinno masa abu. Wani lokacin aka cinno masa shi ma sai ya goyi bayan abu, daga baya sai ta cinye shi. Haka dan arewa yake. Ko ba haka ba ne jama'a?
Rigimar Boko Haram kan da aka zo aka harbi ɗan sanda, ba wani yana murna an harbi ɗan sanda ba? Wai dama ya tare ni a mashin ya karɓi naira 150. An kashe shi akan naira 150 kake murna? Wanda mai barna in ya ga ɗan sandan anguwanku ba zai shigo ba, ba an harbe shi kana murna. Ya zo ce ba da ku muke ba, muna yi da jami'an tsaro ne, ko ba haka aka yi ba? Daga baya da jami'an tsaro ake yi, jami'an tsaro ne kaɗai suke zuwa masallaci, su kaɗai ne suke zuwa kasuwa, su kaɗai ne a tashan mota. Ashe ba da su kaɗai ake ba kenan. Amma ka ga a wautan mu da yawa ana murna, ai sun fasa banki, saboda shi bai da sisi a cikin banki. Yanzu in baka da kuɗi a banki sai ka yi sha'awan aje a fasa. Yanzu in kasuwa ta ƙone, wani ya yi asarar sama da miliyan 100 dan baka da shago ko a jikinka. Yana da kyau da wani abun a bi bayansa. Yana da kyau a bi bayansa dan an yi a wata kasuwa na gangan, kuma tarihi ba zai manta ba, kuma har yanzu kasuwar ba ta dawo ba, kuma wasu ba sun ce za su dawo da ita, an ce ba ku isa ba. Duk mai so ya karya ka shi ya san hanyoyin, amma ba lalle ne da wuri ka gane ba. Idan amma aka maka karatu ɗaya, idan aka ce maka wannan alif ne, aka caccauɗe ka da bulali ka kasa yin sa, gobe an nuna maka shi ya kamata ka fahimci alif ne wannan. Kar ka kuskure a sake dukan ka sai akan ba. Amma in dai aka dake ka akan alif, aka sake dawa kar da ku akan alif, gaskiya anta majnun. Ina fatan jama'a mun fahimci wannan magana da kyau. Allah ya fahimtar da mu. To idan mutum wani masifa ya same shi, ka kaddara sai ta cinye masa duka dukiya. Yanzu wani sai ta zo la Allah ranan yayo sari kaf, ba kuɗi a banki ba kuma an zo an zuba kaya, sai gobara ta cinye kaf da nashi hadda na mutane. Ba ya zama talaka ba rana guda? Wani kuma gaba ɗaya daman trailer ta kansa ce, haɗin farko fitan farko da gidansa da begida ya fita ta yi kwandem, ba ja'iha ba kenan? Wani kuma ya gama da bashi da bashin taki da waye da komi, ya banya tayi yana cewa ai lafiya kalau, sai aka zo ambaliyar ruwa ta mai da shi, ba ja'iha ba kenan? To duk irin wannan in ya samu mutum, to ihtajat malahu, ta halaka ta cinye dukiyansa kaf. To wannan fa halatta mas'ala, ya halatta ya je yayi roƙo hatta yusiba qiwaman min aishi, sai ya samu dan daidai abin da zai samu ya rayuwa, wato dan abin da zai farfado da jari. Jama'a kenan dan kasuwa wane da wane da wane ya taimaka, makwabta su taimaka, gwamnati ta taimaka, kamfanoni su taimaka, kenan sai a je a roƙe su sai su taimaka. Aw qala sidadan min aishin, ko sai ya dan samu rayuwa ta dan miƙe mar, dan da wuya ta miƙe mar yadda yake so. Na uku, wa rajulun asabatu faqa, da mutumin da talauci ya damke shi gam. Wallahi wani malamin da ka gan shi kaga talauci kawai. Hatta ya kula salasatin min zawil hija min qaumi, har mutane guda uku masu hankali, masu basira, masu hangen nesa cikin mutanensa, zaka ji suna taunawa, laqad asabat fulanan faqa, gaskiya wani ka wanan nan yana fama wallahi, eh wallahi, ai ni ma kamar zan maka magana ce ka dubo wani fa, wani lokacin fa fita kawai yake, kai dai ka gan shi kawai, yan wanka kun rigunan da yake da su ne lokacin da yake da kuɗi kawai, kaza kaza. Kenan har wasu aka fara taɗin gaskiya wani talauci ya same shi, in ta kai haka to ya halatta ya je. Mun gane? Fa halatta mas'ala, shi ma wannan ya halatta yayi roko hatta yusiba qiwaman min aishi aw qala sidadan min aishi. Fama siwahunna min almas'alati ya Qubaisa, wanda ba ɗayan ukun nan ba daga masu roƙo ya Qubaisa, suhutun haramun ya akuluha sahibuha suhutan, in aka ba wa mutum ya ci ya ci haram. Mun gane? Gaji wani yana cewa mutane kumfan baki ɗansa ya ƙi almajiranci, yana ne aka samu almajiranci kuma? No? Ba kowa ya riƙe ɗansa shine asali ba?
Shi ne asali. Idan aka yi magana almajiranci, wani sai ya ce an kushe karatun allo. Ba gaskiya bane, shi da kansa ya san ba karatun allo aka kushe ba, bara aka kushe. Bara ko ba addini bane, ba ta cikin addini. Shi ma mai cewa ai baran, ɗansa bai bara. Inda baran na abu mai kyau ne, da ya kamata ɗansa ya bare, ko ba haka ba? Nawa suka lalace, nawa aka riddar da su, nawa aka yi magana akan bara. Domin duk wanda ya ji yunwa zai iya komai. In dai mutum ya ji yunwa ba shi da control, zai iya komai. Ka gane ko? Me alheri ya wuce yaro ya ga uwarsa, ya ga ubansa, ya ga gidansu an samar abinci, ya je islamiyya, ya je boko, ya je wajen sana'a, ya dawo ga uwarsa ga ubansa, in ya yi laifi a masa gaya masa, a gyara mara wajen kwanciya, a masa ɗinki, a yi menene. Imani ya zo masa kenan, ya san yana da iyaye masu jin tausayin shi. Amma yanzu yaro ƙarami ka ɗauke shi kai shi wannan, wannan ya rankushe shi, wannan ya dake shi, a ba shi tuwa, in ya rasa ya ɗauki wani a haba ma. Ka gaya min wani yaro ina ji an kama shi a gidan rediyo yana kiyakiye kawai da aka samu sun kusa 40 a wurin shi. Fata kawai. Shekaranka nawa? Yaro ya ce shekaransa 6. Ya ka ce izunka nawa? Sai ce izunsa 6. Sai ɗan sandan ya ce kenan sai ka yi shekara 60 za ka sauke? Wala ka ɗan sandan ya tambaye shi, ya ce sai ka yi shekara 60 kenan za ka sauke. Fi sabilillahi. Ba ka gani almajirai da yawa tukwane sun ɗauke, takalmi a masallaci sun ɗauka, a cikin gida suka duba, suka duba su ɗauka, ko baka ga shayi wannan? To karatun ne koya musu wannan? Wani ma an ka taɓa shi kace je kai sallah, ce karatu ya kawo shi. Waɗannan abubuwa idan ba a gyara su ba inda za a ci gaba. Idan ba a gyara su ba yadda za a ci gaba. Isa Sa'adu Zungur ya ce matuƙar yaranmu suna bara, babu shakka sai mun sha wuya. Ya ce kuma ba waɗanda suka cutar da mu sai wasu malamai. Ya siffanta su, ya ce ba su da aiki sai cin amana kuma da yawan riya, ga hula duk annakiya. Sa'adu Zungur yake wannan baitocin fa. Eriya ka ga mutum da dogon carbi, gyar, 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 yana ja. Wannan ba riya bane? Fi sabila ina yi da baki na subhanallah walhamdulillah, bai fi wani da carbi na kwata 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 kwata. Ina hira da kai ina jan carbi, hannuna ne yake ko baki? Yace ga hula duk annakiya. A ce akwai gudun duniya ba tsafta. Gudun duniya shi rashin tsafta shine gudun duniya. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ce waliyi ne baya cin abinci, amma sai dai a kawo kwanuka 71 loma ɗaya. Loma 71 wasa ne? Ko ɗan wake ne 71 fa yana da yawa malam. Wallahi ɗan wake 71 in ka ci, in dai ba cikin ka haya mutsa bane, ya kamata ka koshi haka. Allah ya sauke. Lokaci ya yi. Wannan hadisin Imam Muslim ya ruwaito, hadisi na 1044. Abu Dawud ya ruwaito hadisi na 1640, Nasa'i hadisi na 89 a juz'i na 5. Za mu tsaya a nan, in Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa ba da azumi ba, za mu zo mu ci gaba.